Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شابكوي ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 12, shine babu ma ja'a, babun da zai mana bayanin fi man yaji'u ila walima, wanda ya zo wajen walima min gairi da'awatin, ba tare da an gayyatar ba. A kawai mutum ya je wajen walima ba a gayyace shi ba, me hukuncinsa? Babu kyau. Ina fatan an gane, ba a yi. Bari mu ji. Eh, lallai da izinin wanda ya gayyaci walimar. In bai gayyace ka ba, haka kawai karkaje. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود, an karɓo daga Abi Mas'udin qala ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, yuqalu lahu Abu Shu'aib, ana ce ma Abu Shu'aib. Sun ce har yanzu ba san sunansa ba. An gane duk binciken da suka yi, inji Al-Hafiz ya ce wallahi ban gano sunansa ba, dan Abu Shu'aib alkunya ce, ai ba sunansa ne na gaskiya ba. Shi Abu Shu'aib din ne ya je ila gulamin lahu, wajen wani yaransa. An gane, bawansa kenan, shine gulamin in ka ji an ce a nan, tunda an ce lahu, gulamin lahu, yaransa kenan, bawansa, lahamin mahauci, mahauci ne, yaransa ne, amma ya iya sana'ar ainihin wato mahauci, ya iya ainihin wato harkar fawa kenan za mu ce ko ya iya ta, amma bawansa ne. Faƙala sai ya ce da shi isna ali da'aman, yi min abinci ya kafi hamsatan, da zai ishi mutum biyar. Allah na son kai min abinci mai kyau, mai rai da lafiya, haka za a sa nama kenan, wataƙila nama ne ma zalla kawai ya sa ya gyara mashi, tunda ai lahamun ne. Kalmar laham ai jazar, an gane ko qasab, duk ma'anarsa ɗaya. Jazar, an gane, mahauci, qasab bisadi shi ma ana nufin mahauci. Nan an ɗauko shi ne daga lahamu, ana ganewa, shine ma'anar. Isna ali, da Allah kai min abinci, isna ali da'aman, kai min abinci ya kafi hamsatan, da zai ishi mutum biyar. Fa inni ra'aytu fi wajhi rasulillahi al-ju'a, domin na ga alamar yunwa tare da annabi. Allah jama'a ku ji fa, sai na ga alamar yunwa tare a fuska, dan a fuska ake gane yunwa akasari. Naga alamar yunwa tare da annabi. Kale ya ce fasana da'aman, sai mahaucin nan yayi mar abinci. Summa arsala ila annabi, sannan bawan Allah nan Abu Shu'aibin kenan ya aikawa annabi, fada ahu, ya ce yana gayyatarsa zo gidansa, yana gayyatarsa wata yar walima. Wa julasa'ahu allazina ma'ahu, amma da abokan zaman nan nasa, wato ya ga ba su fi biyar ba daman a lokacin annabi shine na biyar din ba, an gane, ba su fi biyar ba. Yace to har da abokan nan nasa da suke tare yake gayyatar sa gaba ɗaya. Falamma qama annabiyyu, yayin da annabi ya miƙe zai tafi gidan wannan bawan Allah, ittaba'ahum rajulun lam yakun ma'ahum hina du'u, sai wani mutum ya bi su, shi kuma bai daga cikin wanda aka gayyata lokacin da aka gayyace su ɗin nan kenan. Lam yakun ma'ahum, baya tattare da su, hina du'u, lokacin da aka gayyace su. Kaga su biyar nan da aka gayyata su kaɗai za su. Falamman taha rasulullah, sai annabi ya ƙyale shi suka tafi. Lokacin da annabi ya tike ila lababi, ko lokacin da annabi ya je daidai ƙofar gidan wannan bawan Allah, qala li sahibil manzili, sai ya faɗa ga mai wannan gidan wanda ya gayyace su, ya ce innahu ittaba'ana rajulun. To an ce haka ake yi. Yanzu wani bawan Allah ya biyo mu, lam yakun ma'ana hina da'autana, baya tare da mu lokacin da ka gayyace mu. Fa in azinta lahu, idan kai mai izini, dakhala, ya shiga. In baka yi mai bake ran ya koma, shine ka'ida. Da Allah ana ganewa, in kai mai izini ya shiga, in baka mai izini ba ya koma. Qala, bawan Allah nan ya ce faqad azinna lahu, mun mai izini, bal yadkhul, ya shigo. Ya annaban Allah, mun mai izini ya shigo. Bari mu ƙara bin hadisin. Ana Abi Mas'udin, an karbo daga Abi Mas'udin, sunansa Uqbah bin Amrin al-Ansari, shine Abu Mas'udin din. Al-Badri, ya halarci Badar.
Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa i an al-a'mashi haddathana Shaqiq, tana nan a cikin Sahihul Buhari, ibn Masalamata haddathana Abu Mas'ud al-Ansari qala Abu Mas'ud, Abu Mas'ud ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, kana rajulun alafazin Imam Muslim, wani mutum ne min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, yuqalu lahu Abu Shu'aib, ana ce mar Abu Shu'aib, yuqalu lahu Abu Shu'aib. Inji al-Hafiz ya ce har yanzu ban san sunansa ba. Kasan kuma da kwakule kwakule da bincike haka ga tabul littattafai, idan wannan mai littafin ya ce Abu Shu'aib, wani yake ya faɗi sunansa, ai haka ake. Shine binciken da ake. In za a karanta hadisi, tattaro ruwayar hadisin. Al-Hafiz Ibn Hajar yana daga ciki, sai tattaro ma hadisi 30 akan hadisi ɗaya don ya fassara mashi. An gane, ka karanta Fathul Bari, an gane, zaka waye malam, zaka karu. An kiyaye da kyau ko tun yana 6,000 muka siya. An gane, yanzu wajen 150,000 ne. Ina fata an gane, 6,000 a lokacin duk muka siye shi a lokacin 6,500, 7,000, tsadarsa kenan a sannan. Yanzu wajen 200,000 za su ce ma da wani abu, sifili 15 ne. Ya ce duk iya kwakwale kwakwale na, ya ce wallahi ban gano sunansa ba. Ya ce shi ne ja'a ya tafi ila gulamin lahu, zuwa wani bawansa, ya ce shi ma yaran shi ma har yanzu lam aqim ala ismihi. Ya ce duk bincike na ban gano sunan yaron ba. Saurayi ne dai, amma shi din da ya ce ila gulamin lahu, an gane, amma bawansa ne. Lahamin mahuci ne, daidai yake da sirrin addarun da su tammarun, ka ƙero, ana fa daga sana'ar mutum ka ƙero musu suna ya halatta a larabci. Shine a ce addarun mai sai da turare kenan, lahamun mai sai da nama kenan, mahauci ne. Ana ga tammarun mai sai da dabino kenan. A wata ruwaya ta Imam Bukhari cewa i qasabin qasab qasab, na ce muku ai ne mahauci kenan, ko ka ce jazzarun, shi muka fi sani, an gane, mahauci kenan. Faqala ya ce da shi isna ali da'aman, imin abinci mana, ya kafi khamsatan, da zai ishi mutum biyar. A wata ruwayar cewa isna alana da'aman, imin abinci, imin abinci li khamsati nafarin, ga jama'a biyar. Fa inni haqiqa ni ra'aytu fi wajhi rasulillahi liju'a, na ga alamar yunwa fuskar annabi. Allah jama'a ku gane, haka suke saboda tsananin son annabi. An gane, ko yanzu kaga alamar yunwa a fuskar mutum, ai zaka so ka tausaya mar, ballan tana annabi. An gane, in kana da shi ka ɗan ka dala je ka sai abinci, ko ka dan bashi kawai, kai ka fahimci yunwa yake ji, ko ka bashi abincin zo mu je ka dan fito mun da wani abinci ya ci. Haka Ka'ab bin Ujrata ma ya taɓa yi, ai na sha baku labarin ku. Ka'ab bin Ujrata haka ya zo kawai ya ga alamar kawai yunwa tare da annabi, kawai ya fice, ya shiga gonar wani Bayahudi, ya ce da Allah ina son a ban wata sana'a, wani aiki da zaka bani, ko na ban ruwa ko na ainihin wato wani abu dai, dabino nake buƙata. Ya ce to zo gashi, duk guga ɗaya a ce za a baka dabino cikin tafin hannu. Malam ya ji ban ruwan nan, ya ban ruwan nan, ya samo dabino da yawa, ya tattaro, ya zo ya zube a gaban annabi, ya ce ya Rasulullahi bismillah ci. Ce me yasa kai haka? Ya ce ya Rasulullahi na fuskanta kana jin yunwa ne. Ya ce kuma ina son ka ne, sai yasa ne haka. Annabi ya ce to ka tanaji talauci, domin Allah yana gangaro talauci ga wanda yake kaunata fiye da yadda ruwa yake saukowa daga sama zuwa ƙasa. Hadisi na nan a cikin targhib wa tarhib malam, babun falalar talauci. Na sha ga muku talauci yana da falala. Na sha ga muku ko ba ka ba ne, yana da falala, wallahi yana da falala malam. Ina fatan an gane, ga falalarsa shi aljanna ce kai tsaye malam kawai. Ina fatan an gane. Yace fa a'idda lil faqri tijfafan, haka hadisin yake, ka tanadi bargon talauci, domin talauci yana gaggawar, an gane, zuwa ga mai ƙaunata ni annabi sallallahu alaihi wasallam, ji annabi ya ce fiye da yadda ruwa yake gaggawar saukowa daga sama zuwa ƙasa. An gane, Kawo bin Ujrata kenan. To shine shi ma wannan bawan Allah aga ya ga alamar yunwa tare da annabi, ya ce bari je amma abinci, yasa aka ma abinci. Qala Abu Mas'udin, Abu Mas'udin ya ce fasana da'aman, sai ko bawan Allah nan yaron nan yayi abincin, summa arsala ila nabiyyi, a shi dai Abu Mas'ud, shi wato Abu Shu'aib, ya aika wa annabi fa da ahu ya gayyato shi, wajila sa'ahu allazina ma'ahu, da abokansa da ya gani suna tare da shi din. Summa atan nabiyyi, sannan ya je wajen annabi kai, fa da ahu ya kirawo annabi, khamisa khamsatin, shine na biyar annabi, wato su biyar ne a wajen. An gane, huɗu sahabbansa, shi na biyar. Su wa ka'annahum kanu arba'atan, kun ji ba? Kai ka ce su huɗu ne, an gane ko, shi annabi shine na biyar, yasa ya ce ma abincin da zai ishi mutum biyar kawai.
Falamma qama annabiyyu, lokacin da annabi ya miƙe, liya zahaba ila ta'amin, dan ya je wajen wannan abinci da aka gayyace shi, ittaba'ahum rajulun, sai wani mutum ya bi su. Shi ma al-hafiz ya ce har yanzu ban gano sunansa ba, duk hanyoyin hadisin da nabi na gaya muku, duk inda ya san zai samu hadisin sai Ibn Hajar sai ya bi. Haka ake in kana son ka fahimci hadisin annabi, kai mu jam'ur ruwayati. Su ne ka'idodi guda 10 da ake bi in kana son ka fahimci hadisin annabi. Amma ba ka wallahi ba a gane karatun hadisin annabi. Ka'ida 10 ake zuba, daga cikin ka'idar akwai jam'ur ruwayati. Ruwayoyin hadisin za ka yi tabi, an gane, in Allah da ya ka fahimci hadisi. Yasa za ga nan ma Muhammad al-Aini Itibi yana yi, zaka ji ya ce wa fi ruwayatin, ko wa fi ruwayatin, sai ga mun fi fahimtar hadisin. Yace ban gano sunan wannan bawan Allah ba. Lam yakun zalika ar-rajulu ma'ahum, shi wannan mutumin baya cikin mutanen can guda biyar, hina du'u, lokacin da Abu Shu'aibin ya gayyace su. Falan mantaha, lokacin da annabi ya kai zuwa ƙofar gidan wannan bawan Allah, qala li sahibil manzili, sai ya faɗa ga mai gidan, ya ce innahu, lamarin da sha'anin, a wata ruwa ce ya haza, an ce bai faɗi sunansa ba ne dan kada ya kunyata shi, ai wannan sunan sa ne, an gane, ya ce haza, haza ya kaga ina ta'ayini ne, wannan bawan Allah, har yanzu shi ma ba mu san sunansa ba, an gane. Inna haza ittaba'ana, kaji ba a wata ruwayar, kaga wannan bawan Allah ya biyo mu ne, lam yakun ma'ana, baya tare da mu, hina da autana, lokacin da ka gayyace mu. Fa in azinta lahu, in an kai mai izini da hala ya shigo, wa akala ma'ana, ya ci tare da mu, wa illa, idan baka yi mai izini ba, raja'a, ya koma. A lafazin Sahihul Buhari, fa in shi'ita, in kaga dama, ba tilasta nake ma ba, an ta'azana lahu, kai mai izini, wa in shi'ita, in kaga dama, raja'a, ya koma. A wani lafazin, fa in shi'ita, in kaga dama, azinta lahu, kai mai izini, wa in shi'ita, in kaga dama, tarakta, ka bashi. Dan ka'ida ce, wataƙila bai yi da shi ba, abincin nan baya tunanin zai ishe su. Baka ji an ce na mutum biyar yayi ba? An gane? To za mu ji malam daga fiqhin hadisin. Ya halatta in za ka yi walima ka gayyaci wanda ka san za su iya cinyewa. Ka yi walima ta mutum biyar, ka gayyaci mutum 20, da Allah me za su ci? Ka ga yi lomomi ɗaya ɗaya za a yi. Da Allah ko loma ɗaya ma wataƙila ba za a yi ba. An gane? An ce ya halatta ka gayyaci iya wanda kake tunanin za su ishe ka ɗan abincin da kai. Shikenan yayi kuma. Qala Abu Shu'aib, Abu Shu'aib ya ce faqad azinna lahu, mun ma izini malam. Bal yadkhul ya Rasulullah, ya shigo. Qala la, ya ce a bal azanu lahu a wata ruwayar. Ya Rasulullah, ba zan ce koma ba. Ni ma neman izini ya annabin Allah. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya fara da cewa hadha al-hadith, wannan hadisi ya dullu, kun ji ko? Yana mana nuni alama kanu alaihi, akan abin da sahabbai suke kai, min shiddatil hali, na tsananin halin rayuwa, wa shaghafil aishi, da kuncin rayuwa. Lallai zamanin annabi malam sahabbai mafi yawan su suna kuncin rayuwa, kalilan ne mawadata. Wa zalika, me yasa Allah ya jarrabe su? Kaji ba dalilin da Allah ya sa yake jarrabar mutum da kuncin rayuwa da talauci, littamhisu fid dunya, kun ji ba? Dan a ƙara tsarkake su. Su da mun tsarkakakku ne sabon annabi, kaji, amma a ƙara tsarkake su fid dunya, a duniya. Wal yatawaffara lahum ajra al akhirati. Saboda ku rinka ganewa ya bayin Allah, dan Allah ya jarabe ka da talauci, an gane, da rashin lafiya, da kuncin rayuwa, an gane, ba ƙiyayya ce daga Allah ba, soyayya ce daga Allah. San ka yake so, yake tattara ma lada mai yawa a lahira. Kaji, wal yatawaffar, an gane, lahum ajra al akhirati, dalla dalla lahira ya zama mai yawa ne a gare su. Kun ji dalilin da yasa Allah ya dan kuntata wa sabon annabi. Allah, an gane ko, suka famu ke fama a zamanin annabi, sabbai sun sha fama malam, kaji, yasa su ne shugabannin talakawa. Wa hadha al-muttaba'u lahum, kaga wannan bawan Allah da ya bi su, kana za hajatin, yana da buƙata ne. Shi ya ga san da aka gayyace su, kuma ya san inda za su, shi yana da buƙata ne kuna wa faqatin, ga fatara, wa ju'in, ga yunwa. Wasti'zanin nabiyyu li sahibi da'awa, shi kuma neman izinin da annabi ya ga wanda ya gayyace su ɗin nan, fi haqqil muttaba'i, ina fata an gane, a haƙƙin wanda ya bi shi ɗin nan, bayanin lihalihi, yana son ya bayanin halin da ya kasance ne a fakaice. Yasa ya ce in kaga dama ka bashi izini. Shi annabi ya san yana da buƙata wannan bawan Allah, ina fata an gane, shi ko ai bai sani ba. Wata ɗayyibun liqalbil musta'zani, kuma yana me, yana ainihin wato daɗaɗa zuciyar wanda me, wanda shi kansa kuma ake neman izini a kansa din. Walau amarahu bi da halihi ma'ahum lahu lakana zalika, da annabi ya ce kawai ya shiga, mutumin nan ba zai ce a'a ba. An gane, domin annabi dole a ji maganarsa.
Da annabi ya ce kawai shiga kai tsaye, ba tare da ya nemi izinin wanda ya gayyata ba, ba tare da an kwarara wannan jawabi ba, ya ce wallahi yayi, kuma da dole sai ya ƙyale shi, dan ba ga ba zai ce ni ma ba zan zauna ba. Fa innahu qad amarahum bi zalika, annabi ne ya umarce su da haka. Yace me? Yace da su man kana inda hu da'amu ithnaini, duk wanda yake da abincin mutum biyu, an gane, fal yadhhab bi thalathin, to ya tafi da mutum uku ma. Annabi ne ya umarce mu. An ka in abincin nan na mutum biyar ne, to zai isa mutum shida. Annabi ya san haka, shi ya umarce mu, shi ya umarci sabbai haka. Don haka in ya gani kurin ya ce zo mu shiga, ba Allah ba zai ce komai ba, tunda daman ya gaya musu kuma sun sani. Annabi ya ce duk wanda yake da abincin mutum uku ya tafi da mutum huɗu, in kana da abincin mutum biyar tafi da mutum shida, haka annabi ya ce. Wal waqatu, kuma ya san wannan lokacin kana waqatu faqatin wa shiddatin, lokaci ne na fatara da tsanani. Kuma wa kanatul muwasatu, kuna ji, taimakekeniya kuma yayin da ake fama ma wajibatan, wajiba ce idan zaka a wannan lokaci. Kowane ne muka tsinci kanmu cikin fatara da talauci, to a wannan lokacin taimakekeniya ma wajiba ce. Akwai lokacin da take zama sunna, shine kowa ya wadata, ba a fatara sosai, an gane. Amma kaga kamar yanzu mu ma ana fatara sosai saboda yanayin tsadar rayuwa. To taimakekeniya a yanzu jama'a wajiba ce, lallai a rinka hangawa, ana hangawa, ana hangawa, ana taimakon wanda aka san bai da shi. Allah ka yi sare mana. Amma ba kuna ji, wa ma zalika, tare da haka fasta'zana sahibal mahalli, sai annabi ya nemi izinin mai wannan gidan ta ɗayiban liqalbihi, dan a faranta mashi ma zuciya, kada ya ga an karfa karfa, an gane. Wa bayanan lil mashru'iyya, kuma dan a ƙara bayani haka aka shar'anta fi zalika, an shar'anta izi domin al'asal a asali la yatasarrafu fi mulkil ghayr ahadun illa bi iznihi, bai halatta wani mutum ya tasarrufi a mulkin wani ba sai da izininsa, shine ka'ida, an gane. Karin kai tasarrufi a dukiyar mutum, wannan walima tasa ce, mallakarsa ce, to bai kamata a ce an mar ainihin karfa karfa ba haka kawai, ka je mar kawai da wanda bai nemi izini ba, kai ma hususan dan kana ganin ko ka isa, an gane ko da shi, a'a, ka nemi izininsa, yana da kyau. Wannan shine ɗan tsokacin da Imamul Qurtubi yayi kafin malamin ya zo ya kawo mana fiqhun hadisin. Malam ya ce wannan hadisi na Abi Mas'ud al-Ansari muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Gangariyan hadisi ne malam. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Na farko dai fiqhun da babban malamin mu Imam Tirmidhi ya fitar, bayanu ma ja'a fi man yaji'u ila al-walimati min ghairi da'watin. Hadisi ne mana bayanin wanda ya zo walima ba tare da an gayyatar ba. Fiqhu na biyu, bayani jawazul iktisabi bi san'atil jazara. Hadisi yana nuna mana ya halatta mutum ya kasuwancin ainihin fawa kenan. Ka zama kai ainihin fawa shine san'atil jazara. An gane sana'a ta ainihin wato fawa shine ta mahauta. Ka zama mahauci ya halatta. Tunda annabi sai ya hana. Ka gane sana'a ce mai kyau malam. Don ba ita malam ka ringa cin nama ma? Ko ba haka ba ne da Allah in ba ita mun ringa cin nama? Ko ba haka ba ne? Wasu Allah ya hore wanda za su iya kera naman su yanka shi su fede ba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu istimal al-abdi, ya halatta ka sa bawanka, an gane, fi ma yudiku, ka ho ka ce je wata sana'a, sana'ar da zai iya. Wal intifa'i bi kasabihi, ka ringa amfanuwa da kuma neman da yayi, ya halatta. Dan kalmar lahamin ɗin nan, gulamin ɗin nan bawansa ne, ya ce je iya kasuwancin me, an gane, fawanci. To in yayi fawar kuma, an gane, ka ringa dan karɓar wani abu daga kuɗin, ya halatta, ai bawanka ne. Ya je ya sana'a, kowace irin sana'a malam, wacce ta halatta dai, ya amfani da ita kuma ya amfanar da kai, ya halatta. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, mashru'iyatu dhiyafa, ya halatta an shar'anta ka rinka hada liyafa. Da Hausa mu ma haka muke cewa, ka rinka dan hada wani abinci. Wa ta'akkud istihbabiha, ana nuna mana kuma lalle mustahabi ne, ana so liman galabat hajatuhu li zalika, ga wanda kaga suna da buƙatar haka. Tabbatar mutane suna dan buƙatar a ringa dan yi musu walima, a ringa musu liyafa a yanzu. Ka san jama'a da dama yanzu ba a cin nama, an gane ko, ka dan gayyace su malam, a bararrake kaji malam, ai kala kala, nan ai farfesu, nan ai dambun sa, nan ai ka gayyaci mutum biyar da ka san za su iya, mutum 10 haka, ka gayyace su a ci a koshi malam, an gane, wannan yana da kyau, eh, mustahabi ne kuna ji ma. Amma fa ga wanda kaga yana da, kaga yanzu yana da buƙatar, waye baya buƙatar nama malam, a ringa gayyata ana yi, kun ji ko? Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, anna man sana'a da'ama, duk wanda yayi abinci ligairihi dan waninsa, to fa huwa bil khiyari, Yana da zabi baina an yursilahu ilaihi, ko dai ya aika masa, aw ya da'uhu ila manzilihi, ko ya kira shi gidansa, ya halatta. In kaga dama yayin da ka shirya irin wannan abincin, ya halatta ka ce ka gayyato shi gidanka ya zo ya ci. Ya halatta kuma ka haɗa shi malam, an gane, a kwano ko a wani abu ka je gidansa ka kai mar, ya halatta. An gane, duk wanda kai an ce yana da zafi, ka gani shi sai ya ga bare kira annabi saboda ya samu albarka, ka kuma annabi ya ma addu'a din. Dan hadisi yana na Buhari, dogo ne, ina jin har sallah yayi a gidan nasa shi ma, kaga ya kwashi albarkar annabi zuwansa gidan. Daga fiqhun hadisin nan, anna man da ahadan, wanda ya kirawo wani mutum, to istuhibba an yada uwa ma'ahu man yara min akhisaihi wa ahli majalisatihi. Kun ji ba? Kaji duk wanda aka gayyace ka walima, kai ma yana da kyau in kana da wani aminin ka, wani abokin zaman ka, aminin ka, cewa wani zo mu tafi, in mun ci sa'a kai ma a ce ka shiga din. Da Allah ana ganewa, ya halatta, kuna ji mala. Eh, kai istuhibba an so ma, ba ga annabi ya bi shi ba ya ce zo mu tafi din. To a nan aka gano karatun, an so ma kai ma ka samu wani akhisai. In an ce akhisai, aminin ka, wani keɓantaccen ka, ce malam an gayyace mata walima, zo mu tafi. Ba kai kurmuzu ba kawai ka yare, malam ina za ka? Za ni wata yarin unguwa ne nan. Ba ka so ku je da shi. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, anna sahabata, kaga sahabbai, kanu yadimuna nazara, ashe suna yawan dawwamar da duba ila wajhihi, zuwa fuskar annabi, tabarrukan bihi, dan su samu albarka. Dan kallon annabi kamar kallon alƙibla ne malam. Ka kalli Ka'aba malam, ka san ka je maka ka zura Ka'aba ido, albarka idan ka zai. Kallon annabi suna kallon sa ne dan su kwashi albarka. An gane, wa kana minhum, duk da cewa a cikin su akwai wanda baya iya ainihin kallon annabi sosai, haya'an minhu, shi kuma saboda kunya. Ai zaka ji ko ba sa iya zira annabi ido sosai, kunya sai na ƙasa haka, kamar yadda Amr bin al-As ya bayyana mana, hadisi na nan a cikin Sahihu Muslim, ya ce wallahi saboda kunya annabi da jin annabi ba ma zira mai ido. Amma kuma ya halatta ka zira mai ido din, dan ka zira mai ido albarka za ka yi. A zirawa annabi ido da ya fahimci annabi yana cikin wani yanayi ko yana jin yunwa, ko ba haka ba ne? Fihi, a wannan hadisi, bayanin annahu, an yi mana bayani lalle kana yajuwa ahyana, annabi yana jin yunwa. Wani zai annabi yana jin yunwa, yunwa kuma sosai ma, matsananci amala. Wa min hada, daga cikin hadisin nan, anna fihi ijabata imamin, ijabata al-imami. Hadisi yana nuna mana shugaba idan aka gayyace shi, an gane, wajibi ne je gayyata. Wal sharifin, da madaukakin mutum, wal kabirin, da babban mutum, ya amsa da'awata man dunahu, an gane, gayyatar wanda bai kai shi ba a daraja da kima. Lalle ana buƙata, an gane, dan bawan Allah na Abu Shu'aib bai kai daraja annabi ba, bai ina ma za a hada, amma ya gayyaci annabi, annabi ya ce a an yi bana zuwa gayyata sai ta manyan mutane. Kaji ya faɗa, an gane, ya je kuma. Wannan ana buƙatar haka duk inda wani babban mutum mai daraja. Wa akaluhum ta'ama zil hirfati gairar rafi'a. Sannan hadisin yana nuna mana sannan ga maɗaukaka ɗin su ci abincin wanda shi ba maɗaukaki ba ne. Kamar yanzu mahaucin nan, kar ka ce a kai sai wani babban mutum ne ya yi abincin nan. Mahauci ya za ga ba wani mai daraja ba ne, an ce ma bawa ne, amma yi abincin nan annabi suka zauna suka ci, an gane, suka gode wa Allah malam. Wannan yana da kyan gaske. Eh, wannan ana so. Wa min ha, yana daga cikin hadisin nan, annana man sana ta'aman, wanda yayi abinci li jama'atin, dan jama'a, to falyakun ala qadarihim, lalle abincin nan gwargwadon yadda za su iya cinyewa. In lam yaqdir ala akthara, an ba shi da ikon ya gayyaci jama'a da yawa, to kar ka ce ba za ka yi ba gaba ɗaya, kai yadda za ka gayyaci mutum biyar din kawai. Ina fata an gane. Kamar yadda wani ya taɓa yin irin wannan walimar malam, da ya tashi ya gayyace ni, ya gayyaci malam Jafar, ya gayyaci daga Tasani. A lokacin na ji mahun biyar ba haka ya gayyace mu, muka je muka warasa kuwa malam. An gane, to irin wannan ne wataƙila duk ya fahimci irin wannan karatun. Ana kiyaye ya gayyaci wanda ka san za su iya cinyewa malam, ya halatta, haka ake so. An gane, la yanqusu min qadarihim mustanidan ila anna da'amal wahid yakfil ithnaini. An gane, kada ya abincin gwargwadon su. An gane, ka gane, duk da cewa ya san cewa abincin su zai ishi na mutum shida ma, amma ya gayyace su iya su din ya halatta. An gane, ba lalle ne ya ce to abincin nan na mutum biyar ne, yanzu bari in gayyace mutum na shida ma, a'a, ba sai yayi ba, ya halatta. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, anna man tadaffala fi da'awa, kun ji ko, wanda yayi shigogo shi suke ce mata tadafful, daga sunan wani mutum ne za mu faɗa ma, ana ce mata Tufailu, shine shigogo, wanda ya shigo, an gane, walima, kana li sahibi da'awa, Shi wanda ya gayyaci walimar yana da zaɓi fi hirmanihi, ya ga dama ya ce wani fice, ban gayyace ka ba. Fa inda hala bi ghairi iznihi, idan ya shigo ba tare da izinin sa ba, kana lahu ikhraju, yana dama ya korar. Yasa za ga yanzu har da wani kati da ake bayarwa ma, in ka je ba katin wulaƙanta ka ake, ko ba haka ba ne? A ce ka koma, wallahi kai ka jawo kanka, kar ka ji wani haushi malam, bari in je ana walima ta abokina ne wane, gashi bai gayyace ni ba. Na fata an gane cewa aka yi sai in ka isa da shi, in ka isa da shi, an ce ka iya zuwa ba izini din. Wannan an gane ma ka ce a'a ba da Allah ba ne wannan haka walima ba gayyace mu ba, wannan wani irin rashin mutunci ne, za ga ka isa da shi. Irin wannan za ga an tafa ma an yi dariya, ko ba haka ba ne? Eh wallahi manta ne da kai, kuma ka ci din ba tare da ya damu ba. Ai akwai irin wannan a cikin mutanen ka, dan irin wannan ne ka iya zuwa, amma ba haka ba ka bari a gayyace ka. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, annahu yanbaghi an yakuna hadha alhadisu asalan fi jawaz at-tadbili. Wasu malamai sun ce wai wannan hadisin shine asali na halaccin tadafili, ashe wa shine shigo ga wajen walima, wai halatta kenan ashe. Amma fa lakin yuqayyidu bi man hitaja ilaihi, amma an kayyade idan kai ma talaka ne, ka san kana da buƙatuwa, to ka yi dan lallabawa. Idan ka je ka ce jama'a wane ina buƙatar shigo waliman nan, ka ban izini nan na dan buƙata, ya halatta, ina da buƙata. An ce eh to haka ne, bismillah, ya talaka ne kai, bi shigo shigo. Kana ji akwai Khatibul Bagadadi ya tattare mana labarin waɗannan dufailiyu da din, wanda su haka suke kawai malam, da cokalinsu suke yawo. An wayan yanzu muna da su da cokalinsu suke yawo, duk inda suka ga ana walima sai su ga kawai su sa cokali su rinka ci. Kun ji asalin abin an ɗauko shi ne daga Dufailu dan Bani Abdullahi bin Gadafana, kasura minhu al-ityanu ila al-wala'imi, ina yawan zuwa walima malam bigeri da'awatain, ba tare da an gaitar ba. Shikenan aka sa mata Dufailu al-Ara'isi, duk inda aka gan shi in dai ana biki malam da cokalin sa a jihu da yan ledodin sa ma an rage dan kwasa ya tafi gida. Shi ne aka sa mata Dufailu. To shine a larabce duk wanda yake ake cewa Dufailiyun. Idan an ce Dufailiyun shine wanda yake shiga walimar mutane ba izini, haka ake ce ma, ana ce ma Dufaili. Wa min hada, daga cikin hadisin nan, annahu istudilla bihi ala mani istitba'il mad'u'i ghaira. Lallai hadisin nan an kafa hujja da shi akan an hana, an gane, wanda aka gayyata ya gayyato waninsa, illa idza alima min ad-da'i ar-ridha bi zalika. Ya annabi ya yadda ya san haka ne, sai in ka san idan kun je wanda ya gayyace ku zai yadda, annabi ya san zai yadda ne, amma in baka bayan wannan shi zaka yi, ko ba haka ba ne ko? Amma in ka san zaka iya karfa karfa kai ma, wani na gayyato ni ma amini na, sai ce a bismillah ma, ai dole gayyato in ka san haka. Amma in baka ba za a iya ce a malam mun kai kaɗai malam muka gayyata. Ka ga irin wannan ne kar ka yi. An gane da kyau ko? Eh, kar ka yi malam. Malam yake cewa hadisin nan na Nasaru na Ibn Umar da yake cewa man dakhala bi ghairi da'watin dakhala sariqan wa kharaja mughiran, mun sha karanta shi, kun malam ya ce bai inganta ba. An gane, kawai dai ba a so. Amma hadisin da yake cewa wanda ya shiga walima ya shiga barau kuma ya fito ainihin wato mai ta'addanci, an gane, da ya musu ta'addanci, wannan hadisin da'ifun ne malam. Eh, wa min hada, daga fikin hadisin nan, annal mad'u la yamtanu min al-ijaba idza imtana ad-da'i min al-idhni li ba'd man sahibahu. Annal mad'uwa, wanda da aka gayyato, to kada ya ce ba za shi ba. An gane, saboda me? Saboda wanda ya gayyace ka ya ce ba zai izini ga wanda ka tafi da shi ba, ko ba zai izini ga wasu ba. Karka ce a ni in dai baka izini so ba za ta ba. Ina fatan an gane, kar ka ce haka. Fa yujabu, amsawa ake yi, bi anna da'awa lam takun li walima, in dai ba ta walima bace to ba matsala. Da za a ce aya ya zo a kisar al-Farisi, Salman al-Farisi, wata rana fa yujabu bi anna da'awa, da ya gayyaci annabi, annabi ya ce to zan tawo da Aisha, ya ce a, annabi ya ce to ni ma na fasa. Sai suka ce wannan ba shi da alaka da wannan, ma'ana waccan ba walima bace ta aure. Ana ganewa walima ce wataƙila fasilan shi ma da ya gayyata irin ya ga annabi alamar yana jin yunwa ne, sai abincin nan dan shi kadai. Sai annabi ya ce to zan tafi da sayyida Aisha. Shi kuma a nan me aka gwada mana? Kyawawan halayen annabi, ko ba haka ba ne ko? Shi sai ya ji tsoron in yayi izini ga sayyida Aisha, Allah ya kafin nabiya, abincin nan ba zai shi annabi ba, kai suna son annabi da yawa. Wa yuhtamal, kuma zai iya yiwa an yakuna la faraqu anna Aisha ta kana hadiratan inna da'wa bi khilafi ar-rajuli. Zai iya yiwa malam a lokacin da aka gayyaci annabi Aisha tana nan.
Sai yasa annabi ya ce shi lalle sai an tafi da ita. Sabanin can lokacin da aka gayyace annabi, wancan bawan Allah ai baya nan. Bayan an gayyace su ya zo, an gane, ya fahimci inda za su yi biyo su. Shi ko nan an gayyaci annabi kuma Aisha tana tsaye, sai kuma ya ce ya zai tafi ba ke, zai tafi ba ita. An gane, ta dan bambanta da wannan malam. Haka malamai suka ce. Wa minha anna fi qawlihi innahu ittaba'ana rajulun lam yakun ma'ana ina da'awtana isharatan, yayin da annabi ya faɗi wannan kalma ya ce wani bawan Allah ya biyo mu kuma a lokacin da ka gayyace mu baya tare da mu, to yana mana nuni ila annahu law kana ma'ahum, da ce yana tare da su halatar da'awati, lokacin da aka gayyata, ai ba zai buƙaci nemi izinin sa ba ma, ko ba haka ba ne? Dan haka an fahimta ake a nan wajen annad da'i law qala li rasulihi, yau da mai gayyatar ya faɗa wa wanda ya aika, udu lana fulana, kirawo mana wane, wajula sa'ahu, hadda abokan zaman sa ma, to jaza li kulli man kana jalisan lahu an yahdura ma'ahu. To a nan wajen duk wanda yake tattare da shi ya halatta ya je walimar nan, tunda dama haka ka aika saƙon. Wa in kana zalika la yustahabbu aw la yajibu ay qulna bi wujubi illa bi ta'yini, duk da cewa ai mun faɗi karatun mu a can baya, an gane, amsa gayyata ba ta zama mustahabi ga wanda suka ce mustahabiya ce, ba ta zama wajiba ga wanda suka ce wajiba ce, sai an ayyana ka, ai mun faɗa, an gane ko? Amma duk da wannan cewa i wani ana gayyatar ka da kai da duk wanda yake zaune da kai, a ko ba ambaci sunayensa ba, bai ce da kai da wane da wane da wane da wane ba. Kalmar ana gayyatar ka da kai da duk wanda yake zaune da kai shikenan sanya tafiya. An gane, ya ce wannan ya bambanta da cewa ba lalle sai ya ayyana ba, ya ringa cewa ai da wane da wane da wane, kamar yadda mun faɗa in ba ayyana ba aka faɗa a taro, ai ba mun faɗa ba wancan satin, ana gayyatar malam duk wanda Allah ya bashi iko, to shikenan ba wajibi ne akan ka ba, tunda ba ayyana ka ba, kamar yadda muke a masallaci. Allah ka datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Malam ya ce kira kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Wannan shine dan kadan fiqh din da muka karanto daga wannan hadisi. Abu Isa ya ce wannan hadisi ne gangariya, ai mun ji muttafaqun alaihi ko Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Shine kaidar da Imam Tirmidhi inda kaji ya ce hasanun sahihun, to lallai Imam Bukhari ya fitar da shi ko Imam Muslim, ko sun haɗu wajen rawaito shi. Wannan ka'ida da aka bibiye ta haka a gani. Wa bil babi, a wannan babi an Ibn Umar, an karɓo irin wannan hadisin daga Ibn Umar, amma da zama na yi shi shine wanda bai inganta ba. Shine wanda Ibn Umar yake cewa annabi ya ce man du'iya, wanda aka gayyace shi walima, walam yujib, bi amsa ba, faqad asallaha wa rasula, ya saba wa Allah, ya saba wa annabin Allah. Iyakan nan ya inganta. Inda bai inganta ba, wa man dakhala ala ghairi da'awatin, wanda ya shiga ba tare da ainihin wato gayyata ba, dakhala sariqa, ya shiga barawo, wa kharaja Mughira, ya fita yana mai hari. To nan bai inganta ba. An gane da kyau ko? Malai yake cewa fihi Abanu bin Dariqin majhulun, a cikin sa akwai Abana dan Dariqo, banda shi ma akwai Durustu. Durustu shi ma yana daga cikin isnadin hadisin, shi ma da'ifun ne, wal hadisu da'ifun inji Muhammad al-Taymi. An gane, saboda haka za a ce da yayi laifi, amma kada an bace shi da barawo, saboda hadisin ya inganta. An gane, da mun shaji sai a ce ya shiga barawo ya fita barawo. Ana ganewa? A to tunda bai inganta ba, malam ba za ta bace mar ya shiga barawo ba ya fita barawo, kawai ya aikata abin da bawa su. Allah ya tsare mu. Mu daura ko mu tsaya nan?